Da za a ba shi dama, da za a ba shi dama a ba shi wuka, wallahi zai iya taka mumini ya yanka. To, dan uwa, ya rage naka, za ka fasa imani ne don tsoron mutane? Wani ya rage naka. Ka dai sani, ko a karka ko kar a karka, in lokacin kai sai ka mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Kaji ayar da take daidai da take ko? Eh.
Saƙon Allah ne ake isa.
Wa ma kana Muhammadu, wa ma Muhammadu nake so ko? Wa ma Muhammadu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mai tursasa ba ne, bal illa rasulun, dan sako ne wanda qad khalat min qablihi ar-rusulu, garken manzanni sun shuɗe gabanin zuwansa. Afa in mata, in idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu mutuwa irin ta ɗabi'a wadda Allah ya kaddara masa ita kuma yayi, aw qutil, ko kuma idan kisan sa aka yi kisa irin na gila, in qalabtum ala aqabikum, a in qalabtum kenan an yi hadafi hamzatu istifham ne, za ku juya kan diga diginku kenan, za ku fasa imanin ne? Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya juya ya fasa imani ya juya kan diga diginsa, falan yadurra Allah shay'a, ba zai taɓa cutar da Allah da komai ba. Wanda ya tabbata fa mai godiya kenan. Wa sayajzillahu shakirin, da sanu Allah zai saka ma masu godiya. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu. Wa ma da'ufu mastakanu. Allah ce da yawa daga annabawan da aka kashe, tare da wannan manzon da aka kashe, rubbiyuna kathir, akwai mabiya masu ɗimbin yawa su ma an kashe su. Fama ba uku fama wa hannu lima asamu fi sabilillah, ba su yi rauni kan abin da ya shafe su a tafarkin Allah ba. Wa ma da'ufu, ba su yi rauni ba, wa mastakanu, ba su yi saranda ba. Alwahanu shine rauni na me? Na ƙashi, ma'ana ba su yi sanyin gwiwa ba. Inni wahana al'azumu minni, alwahanu a cikin azumu ne, a cikin ƙashi. Abda'ufu fa zuciya alaji ta yi rauni, zuciyarsu ba ta sadu da ba, gabansu ba su sadu da ba, wa mastakanu, ba su yi saranda sun miƙa makafirai arna wuyansu ba. Ƙarshe mai Allah ke ga maka, wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana sama masu haƙuri, Allah yana sama masu haƙuri. ‘Yan wa ƙara haƙuri, a ƙara juriya, komai zai iya faruwa. Duk abin da ya zo maka ya kasance ya zo maka ala ilmi. Abin da ya zo maka akan shiri ba zai firgita ka ba akan abin da ya faɗo maka bagatatan. Wallahi jarabawa sai ta zo, kana so ko baka so. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Dan wa zama cikin shiri. Idan ka ɗauka cewa a wannan matakin Allah ba zai jaraba ka ba, to ka ha'inci kanka, ka yaudari kanka. Ba iya fannin duka kaɗai ba ne ake jarabawa, ɗan karen talauci ma jarabawa ce. Alaji, kana da awon imani kuma baka da baƙin talauci, akwai jarabawa ta wuce wannan? Ka wuce kafirai fajirai na maka dariya, ba haka ba? Wanda ce za mu jaraba ku da wani abu min al-khawfi, na tsoro. Muna ciki ko ba ma ciki? Wal ju'i, da yunwa. Muna tare da ita ko ba mu tare da ita?
Wa naqasin min al-amwal, tawaya ta dukiya. Dan kasuwa nawa ne yayi low? Kai bali wani ma shut down. Ba batun batiri low ba ne, shut down. Waya ta mutu alaji, batirin ya mutu. Mutum nawa ne? Wani ba jarabawa ba ce? Wal anfus, rayuka, Allah ce zai jaraba ku da shi, za ku rasa rayuka. Wasamarat, kayan amfanin gona za a samu ƙarancin su, za a samu matsalar su. Amma ƙarshe wa bashirin sabirin, farantaran masu haƙuri zuwa ne? Alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan ɗaya daga cikin waɗannan ibtila ai ya shafe su, qalu, sukan ce inna lillah, mu da mana Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma idan daga zuwa gare shi za mu koma. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Ire-iren waɗannan Allah ce albarkoki sun tabbata a gare su daga ubangijin su, ga rahama. Wa ulaika humul muhtadun, ire-iren waɗannan su ne shiryayyu.